Akwai abubuwa da yawa da za su iya jawo wannan matsala, ba abu ne guda ɗaya ba. Kamar za mu iya cewa raguwar tsaro a cikin unguwanni. Akwai unguwanni da babu masu sa ido da dare balle rana, kuma mutane sun daina kulawa da juna, talauci da rashin aikin yi. Wasu daga cikin masu aikata laifukan za a samu matasa ne marasa sana'a, suna neman kuɗi ta kowace hanya. Sannan kuma shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi, wannan suna sa mutum ya rasa tausayi, ya zama jarumi akan aikata laifi. Sannan yawan shigowan baƙi, ƙwararrun ɓarayi ko kuma masu kisan gilla. Sannan akwai kuma matsala ta gazawar bayanan sirri, sannan raunin hukunci. Tambayar ku ta cewar me ke kawo yadda yanzu ya zama kamar wani sabon salo na shiga gidaje a kashe iyalai. Akwai abubuwa da yawa tabbas da za su iya jawo wannan matsala, ba abu ne guda ɗaya ba. Kamar za mu iya cewa raguwar tsaro a cikin unguwanni. Akwai unguwanni da babu tsayayyen community policing, babu masu sa ido da dare balle rana, kuma mutane sun daina kulawa da juna, talauci da rashin aikin yi. Wasu daga cikin masu aikata laifukan za a samu matasa ne marasa sana'a, suna neman kuɗi ta kowace hanya, har ma da kisan gilla ko kuma sace mutane domin fansa. Sannan kuma shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi, wannan suna sa mutum ya rasa tausayi, ya zama jarumi akan aikata laifi. Sannan yawan shigowan baƙi, ƙwararrun ɓarayi ko kuma masu kisan gilla. Wasu laifukan ana zargin za ka samu ba 'yan unguwan ba ne, sukan shigo ne su aikata laifi su gudu. Sannan akwai kuma matsala ta gazawar bayanan sirri. Jama'a suna gani amma ba sa bayar da rahoto, ko kuma suna bayarwa amma ba a ɗauka da muhimmanci. To wannan duk yana iya jawowa. Sannan raunin hukunci, idan aka yi laifi ba a kama masu aikatawa ba, hakan na ƙara wa wasu ƙarfin gwiwa. To sai kuma tambayar ku cewar ina mafita. To tsaron al'umma, community based security, kowace unguwa ya kamata ta kafa ƙungiyar tsaro ta gari mai aiki tare da jami'an tsaro, a riƙa rijistar baƙi, musamman masu shigowa don karɓan hayar gidaje, baƙi kenan. Sannan inganta sa ido da fasahar zamani, wato ta kamar CCTV a manyan tituna da kuma unguwanni, har ma da cikin layukan unguwanni, duk ya zamana ana sa wannan abubuwan ga waɗanda suke da hali kenan. Sannan fitilun titi masu ƙarfi kamar wanda ake abin nan solar street light kenan. Sannan taimakon jama'a wajen bayar da bayanai, a ƙarfafa mutane su riƙa bayar da bayanan sirri ba tare da tsoro ba, a kafa lambobin gaggawa na musamman ga abin nan dukkanin unguwanni. Sannan mafi muhimmanci, gyara matasa, a horar da matasa, a ba koya musu sana'o'i, a yaƙi shaye-shaye ta hanyar doka da wa'azi daga malamai. Sannan tsauraran matakan doka, kama masu laifi cikin gaggawa, bayyana hukuncinsu a fili domin ya zama darasi ga na baya. Sannan rawar iyaye da malamai, iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, malamai su riƙa faɗakarwa kan illar zubar da jini, matakan kariya ga iyalai, kada a buɗe ƙofa ga wanda ba a tabbatar da shi ba, rufe gida da wuri, kiran juna akai-akai da sanar da makwabta idan an ga wani abu da ba daidai ba. Daga ƙarshe dai abin da nake faɗi, wannan ba matsalar gwamnati kaɗai ba ce, matsalar kowa ce. Idan jama'a, shugabanni, malamai, iyaye da hukumomin tsaro suka haɗa hannu, wannan mummunan salo zai ragu sosai insha Allah.